Umarnin uwa ya zame miki
Allah. To babu damuwa. Bari kawai in mun haɗu sai mu magana. In yaso sai a tsara duk abin da ya kamata. To ba damuwa, na gode sosai. To sai mun yi magana, thank you. Na gode.
Ina kwana, yallaɓai?
Ah. Hajiya Aziza, lafiya lau, ya kike?
Lafiya ƙalau, barka da hutun ƙarshen mako.
Alhamdulillah, lafiya lau.
Yallaɓai, a yi haƙuri na makara. Wallahi Umma ce ta kwana da zazzaɓi. Shi ne abin da ya sa ban samu fitowa da wuri ba.
Amma da kin faɗa min kafin ki zo, kin ga idan na gaya miki na ce ki zauna a gida ki kula da ita.
A'a, ai ta samu sauƙi. Kuma ita ta ce ma in taho, dan ƙanwata ta zo yau da safe.
Ok, to ba damuwa. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode sa.
Dama ina so idan kin zo ofis yau zan miki godiya.
Godiyar me kuma za ka yi min, yallaɓai?
Godiya da nuna damuwarki da damuwa ta mana. Kika sadaukar da lokacinki don ki saka ni farin ciki. Ba da banki ba, da na wuni a cikin damuwa a wannan ranar. Hakika kin saka ni farin cikin da ya tabbatar min ina buƙatar soyayya domin na rasa ta.
Ai ka fi ƙarfin kai min godiya, yallaɓai. Don haka ka daina mun godiya, domin kuwa kai mutumin kirki ne. Mai tausayi da taimako. Ka cancanci ka yi rayuwa cikin farin ciki. Baka cancanci damuwa ba. Ni kaina na tsinci kaina a yanayin da ban taɓa samun kaina ba a tare da kai. Na yi fata da burin ina ma a ce soyayyar gaske ce muke ni da kai. Har na zama matarka, na kula da kai tamkar ɗan jariri. Kuma na saka ka farin ciki na har abada. Sannan kuma na saka ka ka zama miji na ɗaya a duniya da ya fi kowane namiji farin cikin aure.
Auren so ne, auren so ne.
Haƙiƙa matarka ta mallaki namijin ƙwarai, ba ta sani ba. Domin da ta sani, da ta tarairaye ka kamar ƙwai. Domin kai irin namijin da kowace mace take buƙatar samu ne a matsayin miji. Ni ma daga yau zan rinƙa addu'a a ƙiyamar lailin da nake kullum, Allah ya saka ni a zuciyarka.
Auren so ne, auren so ne, auren so ne, auren so ne.